الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da azumi yau 15 ga watan Ramadana shekara ta 1445 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi daidai da 25 watan uku shekara ta 2024 ta miladiya. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة، فهل أنتم منتهون؟ وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا، فإن توليتم فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. ‘Yan uwa musulmi, Ubangiji tabaraka wa ta'ala a ayoyin da suka gabata bayan ya bayyana mana matsayin kafirai, mushrikai da Yahudawa da Nasara ga musulmai, kowanne yaya matsayinsu ga musulmai. Sa'an nan Ubangiji tabaraka wa ta'ala kuma ya yi kira ga musulmai ga baki ɗaya ko muminai kada su haramta abun da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya halalta musu. Sa'an nan kuma sai ya bayyana mana hukunci na rantsuwa, ya sassan rantsuwa menene hukuncinta, kuma ɗaurarriya wanda mutum zai ƙudure a zuciyarsa kuma ita menene hukuncinta, kuma ya bayyana mana a ɗayan ya sassan babu wani laifi a cikinta, kawai dai mutum ya daina yin yawan rantsuwa. Amma ɗaurarriya wanda mutum zai ƙudure ta a zuciyarsa kuma akwai kaffara a kanta, ko ya ciyar da mutum 10, ko ya tufatar da mutum 10, ko kuma ya yi azumin kwana 3 idan bai samu wannan ba. Bayan haka sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala kuma ya koma a cikin haramcin, yana mana bayanin wasu abubuwan da ya haramta su. Yace: ya ayyuhallazina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlamu rijsun min amali shaytan. Ya ku waɗanda kuka yi imani kun ba da gaskiya, ku sani giya da caca da kuma gumaka, maisir wal ansab wal azlamu, wayannan abubuwa ukun nan rijsun min amali shaytan, ya ce kazanta ne daga aikin shaytan. To manzon Ubangiji tabaraka wa ta'ala yayi magana akan abu uku: giya, caca, sa'annan kuma gumaka. To menene giya? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana a cikin hadisin da Muslim ya rawaito, yana cewa kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin haram. Duk abin da ya sa maye giya ne, kuma duk abin da ya sa maye haramun ne. Na sha ne, na ci ne, sheƙa ne, haɗewa ne, ko ya yake idan muddin zai sa mutum maye to haramun ne. To menene matsayin wanda yake shan wa'annan abubuwan nan da suke sa maye? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani a cikin hadisai da yawa cewa duk wanda ya mutu yana shan giyan nan bai tuba ba, bai tuba ba. Wani hadisi Ubangiji yana cewa bare kalle shi ba ranar kiyama. Salasatun la yanzuru ilaihim yawmal qiyamati: al'aqu liwalidayhi Wal mudminu lil khamri, wa kuma al mannanu bima a'ta. Mutum uku Ubangiji ranar kiyama barai kalle su ba, barai dube su da idon rahama ba. Na farko, al'aquli walidai, wanda baya yin da'a ga iyayensa, ya bujire musu, baya musu biyayya. Ɗa'an iyaye kuma Ubangiji ya bayyana ta da yawa, ya yi bayanai da yawa a cikin Ƙur'ani, har ma yana haɗa ta da bauta mishi ma. Bayan in yayi magana akan bauta mishi sai ya kawo girmama wa iyaye da kuma biyayya wa iyaye. Sa'an nan kuma a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mudminu lil khamri, wanda yake shan giya. Kuma a nan ba wai ana nufin giya wanda ka sani abin da ake zuba na ruwa a cikin kwalba a sha ko burkutu ko makamanta, a'a. Manzon Allah ya yi bayanin giya, duk abin da yana sa maye na sha ne, haɗewa ne, ya zama giya. To idan mutum ya mutu a wannan halin bai tuba ba, Ubangiji bare kalle shi da idon rahama ba. Don haka zamanin nan Allah ya jarrabe mu da abubuwa da yawa na sa maye. Wani zai ce ya ɗauka kamar yana ya ɗauki wiwi ba komi ba ne. Wiwin ma giya ne, ƙwaya ma da sutan ne da tramol ne da makamantansu ne, ga refnol ne, duk abin da ake sha don a bugu ga baki ɗaya giya ne. Ko ana sheƙa matala ne ko me ake kiranta ɗayan? Canki ko? To matala ne ko canki ne ko ma me, duk abin da ake sheƙa in har ya dumar giya ne. Madaran su guda ne giya ne. Duk wani abin da ya taɓa ƙwaƙwalwan mutum ya cire ka a cikin hayyacinka ya zama giya, kuma ka faɗa a wannan hukuncin. Kuma ɗayan hadisin kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa duk wanda ya mutu yana shan ta bai tuba ba, to ba shi ba samun giyan aljanna. Mutum sai ya yi tunani ya ce, a to babu damuwa in dai har zan shiga aljanna giyan kawai bana so. A'a, ai muddin ka shiga aljanna zaka sha. Maganan ba za ka shiga aljannan ba ne abin da ake so a faɗa. Zai yi ka ce in na shiga aljanna babu damuwa in dai giyan ne kaɗai na yafe. A'a, ba haka ake nufi ba ko kaɗan. Abin da ake nufi wato bara ma ka isa inda akwai giyan nan ta aljannan ba. Allah ya kiyashe mu. To kaga Allah ya haramta giya da nassin Qur'ani. Duk wasu wanda sun zo daga baya suna cewa babu nassi sarihi a cikin Qur'ani cewa Ubangiji ya haramta giya, ba su da tunani ne, kuma ba su zurfafa tunaninsu ko kuma dubansu a cikin Alƙur'ani ba. Dan Allah kaga a nan ya haɗa ta giya, ya ce rijis. Kuma Allah ya haɗa ta da duk abin da Allah ya haramta ta da naman alade ne da sauransu. Kai wani hadisin ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa wato wanda ya sha giya ya mutu bai tuba ba, lalle Ubangiji ya yi alkawari zai shayar da shi daga tsinatul khabal ranar kiyama. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam me ce, an ce mishi mene tsinatul khabal, menene ake nufi da tsinatul khabal? Manzon Allah a wani hadisi ya ce sadidu ahlin nar, iwa na mutanen wuta in an azabta su ɗiwon da zai fita a jikinsu da jini da sauransu, shine za a shayar da mashayin giya daga shi ranar kiyama. A wani hadisi kuma ya ce araqu ahlin nar, gumin mutanen wuta, gumi dai wanda zai sauka daga jikinsu da dauɗan ne zai haɗu da jini ne da azau da me, shine za a ɗauka a shayar wa mashayin giya wanda bai tuba ba ya mutu yana sha. Me ya kai wannan harimci? Ai babu. Ta kai harimci. Don haka Ubangiji ya haramta ta, kuma giya haramun ne da nassin Qur'ani kuma da nassin sunna. Duk wanda zai ce babu nassi sarihi a cikin haramta Qur'ani, to bai karanta Qur'anin sosai ba, kuma bai gane shi ba, kuma bai karanta sunna ba ne. Na'am. Yace innamal khamru wal maisiru. Sa'an nan yayi magana akan maisir, caca. Caca kuma duk wani wasan da za a yi a ɗaura kuɗi a kansa, idan ka yi nasara ka ɗau wannan kuɗin, banda wasu wasanni kaɗai wanda manzon Allah ya keɓe su, kamar rige-rige da abin da ake yi na khail, hawa dokuna. Me ake kiran shi? Eh? Sakuwa ko? Yawwa, sakuwa. To sakuwan nan ita ba ta ciki, Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yi a gabanta, kuma ya ɗauki ya ba wanda ya zo a farko, ya zo kisan ta zo a Bukhari, ya ɗauka ya ba wanda ya zo na farko da na biyu da na uku, duk ya musu kyauta. To banda sakuwa a cikinsa, banda sakuwa, amma fa akwai cacan ta sakuwa ma wanda yanzu ake yin ta. Za ka zo ka sa kuɗi ne, wani doki ne zai yi nasara, ana yin ta a duk faɗin duniya, wannan ita haramun ce. Na'am? Polo, eh. To duka kaga a cikin wannan maisir ɗin, abin da ake nufi da shi a maisir, malamai sun ce kaga shatranj wanda tana nan ana wasa da ita, zaka ga tana da aboka yara 12, wanda dai ana wasanta o artificial nata anan ana kiranta dam, ita wannan dam ɗin nan, ko kuma CJ na cacen nan, ko kuma lido, ko wot, ko wannan kartan nan na katin nan, ga baki ɗayansu Az-Zahabi ya tara su ya ce wa'annan ko an yi wasan su da kuɗi ko ba kuɗi, ya ce haramun ne. Al-Imam Az-Zahabi ya kawo su haka. Wasu malamai sun ce idan an yi wasan su ba da kuɗi ba, ba haramun ba, amma mafi ‘yan kaɗan ne daga cikin malamai. Mafi yawan malamai sun ci haram, domin me yasa wasansu yanzu misali mu ɗauki misali abu ɗaya a cikinsu kamar lido ɗin nan ko wot, wanda yana wasan shi in dai bai ƙarasa ba ko an tada sallah bare bare ba, zai tsaya sai ya ƙarasa. Ko mai wasan lido ko mai wasan wot sai ya ƙarasa wasan nan. To kaga ta hana shi sallah. Allah kuma yana ce inna ma yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir wa yasuddakum an zikrillahi wa anis salah. Tunda dai shaytan ya kawo don ya hana ka sallah, ya hana ka ambaton Allah, ta zama haramun. Allah ya hana. To caca da giya ga baki ɗaya haramun ne. Innamal khamru wal maisiru wal ansabu. Sa'annan kuma al ansab, al ansab su gumaka ne. A wani riwaya kuma an ce wasu duwatsu ne kaɗan wanda ana musu hada, ana yanka a kansu, ana bauta musu, sun kewaye Ka'aba, adadinsu kusan 360. To wa'annan gumakan da launinsu na katako ne, na duwatsu ne, na koma meye ne, na tsalka ne wanda zaka saka a wuya, ga baki ɗaya haramun ne. Wal azlamu ya ce wal azlam, azlam kuma kibau, kibau na ƙuri'a, kibiyoyi na ƙuri'a suna nan, Yahuda suna amfani da su. Ɗaya an rubuta a cikin ta kayi, ɗaya an rubuta a cikin ta kada kayi, ɗaya an rubuta a cikin ta kuma babu komi. Sai a ɗauka a saka su a cikin leda ko a buhu ko a wani abu a wannan nasu, sai ka sa hannu ka zaɓa duk abin da ka so ka yi sa. Idan ya cire maka ka yi ne za ka yi, idan ka cire kar ka yi to ba za ka yi shi ba. Wato gumakan ba sa son ka yi sa, an haramta maka shi. Kuma ya faru kafin jahiliya kamar yadda muka yi bayanin sa, har Sayyidina Abdullahi baban Sayyidina Abdul Muttalib kakan manzon Allah shi ma ya amfani da su wajen yanke Abdullahi ibn Abdul Muttalib. To kibau su din ma na ƙuri'an nan su ma Allah ya haramta su. To zai shiga cikin wannan kibau a zamanin yanzu nan akwai mutane da za su yi ɗauki Alƙur'ani mushafaka zai buɗe, in ya samu ayan alkhairi zai ce mika yau ranan shi sa'idi ne, yau ranan alkhairi ne. In ya buɗe wata aya zai ce a yau ranan ba daidai ba. Ana amfani da shi har yanzu ana yin sa. Wasu kuma zai shiga ƙarƙashin kibau ɗin nan, wani in ya zo fita daga gidan shi yayi tuntuɓe sai ya ce kai yau akwai fitina. To wannan zai shiga duk cikin kibau na camfe-camfen nan, camfe-camfe ga baki ɗaya za su shiga ƙarƙashin su. To camfe-camfen ne da giyan ne da cacen ne ga baki ɗaya Allah ya haramta. An fi son mutum ya ɗaura kansa da Ubangijinsa, ya kasance imaninsa ya fi camfe-camfen nan ƙarfi, kuma ya fi wannan tafiya ga haramun, kaucewa ga haramun. Na'am, wa haramun. Wal khinzir wal lahm al khinzir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytan, kazanta ne daga aikin shaytan. To abu idan kai mutum ma kace kazanta yaya yaya ne, balle Ubangiji ne yace kazanta, ai babu wata kazantan da tafi wannan. To a guje sa yafi alkhairi. Fashtanibuhu la'allakum tuflihun, ku nisanci wa'annan ababen da aka ambata, na gumaka ne ko giyan ne ko cacen ne ko kuma kibau na camfe-camfen nan ne, ga baki da Allah ya ce ku nisance su saboda ku rabauta. Za ku rabauta da me? Da yardan Allah. Za ku rabauta da me? Da samun hanya, bin hanya madaidaiciya, bin annabawan Allah da kuma biyayyan da kuka yi Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Sai Ubangiji yana cewa inna ma yuridu shaytanu an An yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an zikrillahi wa 'anis salati fa hal antum muntahun. Wato wa'annan abubuwan nan gabaki ɗaya shaiɗani baya nufin komi face don ya sanya ƙiyayya da gaba ne a tsakaninku. Ya faru wani basahabe ne, an ce shine ma sababin sauka wannan ayoyin, ya zo wuce, ana ce Sa'ad ne ibn Waqqas, ya zo wucewa sai akwai muha ansar suke zaune da giya da nama a gabansu suna ci. Sai sun ce mishi, a ka zo mu sha mana kafin a haramta giya fa, kafin a haramta, ka zo mana mu ci kuma mu sha. Sai ya zauna tare da su, sai sun ci sun sallam. Kaga me ya saka shi? Giya ne. In ba don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san ya shiga baya cikin hayyacinsa, da wani hukunci ma ya sauka a kansa kuma a kashe sa. Don haka Allah ya haramta, shaidani baya nufin komai face ya sanya kiyayya da gaba a tsakaninku. Sa'annan wa yasuddakum an zikrillahi wa anis sala, sa'annan kuma ya tsare ku daga ambaton Allah. Domin idan kana maye, zai yi wahala ma ya dawo hankalinka cewa ka tsaya ka nitsu ka yi bautan Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ko kuma ka furuta wani abu wanda ba a so, kamar yadda ya faru da sahabai, qul ya ayyuhal kafirun a'budu ma ta'budun, maimakon la a'budu ma ta'budun. To a nan wa yasuddakum an zikrillahi wa anis salat. To malamai sun ce me yasa sallah ma ita ma tana cikin ambaton Allah, to me yasa aka ware ta a nan an ce an zikrillahi wa anis sala? An ce domin matsayinta ne da kuma nauyinta da kuma darajanta. Duk da ita ambato ne na Ubangiji, amma tana da wata daraja daban, wani matsayi daban a wurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kuma ita ce muhimmiyan aiki wanda an yi umarni da shi wa musulmi su aikata. Na'am. Wa yasuddakum an zikrillahi wa anis sala fa hal antum muntahun. Shin bara ku hanu ba? Da wannan ayoyin nan sun sauka, sahabbai sun taru suna, wasu sun taru haka suna shan giyan nan, sai sun ji ana kira, ya ayyuhan nas hurrimatil khamr, sai ɗaya yake ku fita mana ku ji me ake faɗi. Sai da ya zo yake musu afa an haramta a giya. To wa'annan sahabbai da suke wurin nan, wanda take cikin, wanda take ya kurɓa a baki to bai haɗe ta ba, ya zubar da ita. Wanda take hannun shi ya aje ta, wanda take cikin wannan randanta an zubar da ita ga baki ɗaya. A nan sun ce mun hannu, mun hannu. Sun ce mun hannu. Daga nan kaga biyayya na sahabbai da bin lamarin Allah da umarnin Allah. A nan fa hal antum muntahun, shin mu yanzu bara mu yi koyi da su ba? Ya kamata mu yi koyi da su, mu guji duk abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya hana shi. Na'am.
وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا. فإن توليتم فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين.
Na'am, ku bi Allah kuma ku bi manzansa da ɗa'a. Ku bi Allah a cikin abin da ya hana ku kada ku yi, kuma manzansa abin da ya hana ku ya ce kada ku yi. Wahzaru, kuma ku kiyaye shi, ku kiyaye faɗuwa a cikin hanin nan. Wahzaru, fa in tawallau, idan kun juya, fa'lamu annama ala rasulina albalagul mubin, ku sani daman babu komi akan manzanmu face iyarwa bayyananna. Wato manzo ya isar da saƙo ne, wannan shine, kuma ya bayyana saƙon. Gashi Allah ya ce kaza, kuma yana nufi da kaza ɗin nan kaza kaza ne, kamar yadda ya zo a khamr. Allah ya haramta giya, sai manzon Allah kuma ya yi bayanin menene giyan, ya ce kullu muskirin, duk abin da ya sa maye. To kaga shine ati'u Allah wa ati'ur rasula wahzaru, kuma ku kiyaye kada ku faɗi a cikin abin da aka hana nan. Fa inna ma, kuma ku sani na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kansa wato iyarwa ne kawai, ya isar da saƙo ne kuma ya bayyana shi. Ku bi ko kar ku bi, wannan a kanku ne, kuma sakamakon zai dawo kanku ne. Na'am.
ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا والله يحب المحسنين.
To sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan ayoyin haramta giya sun sauka da kuma Allah sun gane munin da yake cikin shan giya da sauransu, sai sun shiga cikin tunani.
Cewa me matsayi, domin su kori shakka sai sun zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun tambaye sa, menene matsayin ƴan uwanmu da suka sha kuma sun mutu, wannan cikin nan, wannan giyan nan akwai a cikinsu, domin lokacin da za a fita yaƙin nan da yawa sun sha domin ta ƙara musu kuzari da sauransu, sun sha. To da sun zo sun tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah, sai Allah ya saukar da ayan nan, laysa alal ladzina amanu wa amilus salihati junahum fi ma ta'imu. Babu laifi akan waɗanda suka yi imani kuma sun ba da gaskiya kuma sun aikata kyawawan ayyuka a cikin abin da suka sha ko suka ɗanɗana. Ta'imu a cikin Ƙur'ani ta zo da ma'anoni da ta zo da ma'anan ci kuma ta zo da ma'anan sha. A can Suratul Baqara Ubangiji yana cewa a nan mutanen nan, mutanen Taluta ɗin nan, yana cewa faman sharibahu falaysa minni wa man lam yat'amhu fa innahu minni. Wanda ya sha baya tare da ni, wanda kuma bai sha ba, bai ɗanɗana ba, ina tare da ni. Wato kenan ta'amuhu yana ta zo da ma'anan sha, ta zo da ma'anan shayarwa. Nan a Ƙur'ani ma sai Allah ya bayyana da yake kuma malamai sun ce don ana so ta shafi hukuncin abubuwa hudun nan gabaki ɗaya kafin a haramta, don Ubangiji ya nuna musu kafin a haramta wanda ya wasan giya, ya sha giya ne, ya yi maisir ne, ya amfani da kibau ɗin nan ne, ko kuma akan nan, duka babu laifi a kansa muddin ya yi imani da Allah, ya yi taƙawa kuma ya aikata kyawawan ayyuka. Shine laysa alal ladzina amanu wa amilus salihati junahun fi ma ta'imu idza mattaqaw wa amanu wa amilus salihat. Muddin sun yi imani, sun yi taqawa kuma sun yi kyawawan ayyuka. Summa taqaw wa amanu, sa'annan sun yi taqawa kuma sun yi imani. Summa taqaw wa ahsanu, sa'annan sun yi taqawa kuma sun kyautata ayyuka. Malamai sun ce me yasa tikrarin nan ya zo uku? Yace Ubangiji yana yin bayani akan abu uku. Na farko shine mu'amalan bawa da ubangijinsa. Summa taqaw wa amanu wa amilus salihat, wannan yana nufin mu'amala, kayi imani, kayi taqawa kuma ka aikata kyawawan ayyuka tsakaninka da Ubangijinka. Summa taqaw wa amanu, wannan kuma mu'amala tsakaninka da kanka, za ka yi imani kuma za ka yi taƙawa, ka ji tsoron Allah a kanka, ba ka aikata duk abin da aka hana ka ba. Summa taqaw wa ahsanu, kuma mu'amala tsakaninka da mutane, ka yi taƙawa kuma ka kyautata wa bayinka Allah, mutane ‘yan uwanka. Summa taqaw wa ahsanu wallahu yuhibbul muhsinin. Lalle Allah yana son waɗanda suke kyautata wa kansu, suna kyautata wa bayinsu, kuma suna kyautata a cikin ayyuka tsakaninsu da ubangijinsu. Na'am, summa taqaw wa ahsanu wallahu yuhibbu al muhsinin. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم.
To Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana yin bayani wa muminai, don a ayoyin baya ya haramta musu yin wannan farauta lokacin da sun sa ihrami, suna cikin ihrami. Kuma mun yi bayani in ma suna cikin haramin ne ko sun sa ihrami ko kuma sun yi niyya sun ce Allahumma labbaika hajjan wa umratan, ko ba su sa ihrami ba, daga faɗin wannan izuwa su shigo ihrami su saka ihramin nan ga baki ɗaya in haramta musu farauta. To sai Allah kuma yana so ya gaya musu, kuma an ce ayan nan ta sauka a lokacin Hudaybiyya ne, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi niyya zai je yayi umra. To Allah da ya haramta musu, sai Allah ya jarrabe su, an hana su farauta. Da an hana su farauta, sai an ga kayan farauta ɗin nan yana fitowa har ya zo kusa da su, kayan daji ya zo kusa da su, kai ma cikin haima tantin ɗaya yana cikin tantin shi ma dabban za ta zo ta cika ciki ta kalle shi ta fita. Jarraba ne daga Ubangiji, don Allah yana so ya jarraba imanin su. Shine anan Ubangiji, ya ayyuhal ladzina amanu la yabluwannakumullahu bi shay'in min as-sayd tanaluhu aydikum wa rimahukum. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku sani, la yabluwannakum, haƙiƙa Allah zai jarrabe ku da wani abin farauta wanda masunku da hannayenku suke samunsa. Zai jarrabe ku da abin da da hannunku ma za ku iya kama shi, irin ƙananan 'ya'yan kajin nan da sauransu, ko kuma akwai dabaru da yawa na kama Kayan jeji, irin tsuntsayen nan za a kwanta a rufe kai a sa wani abu na abinci, in ya zo za a kama shi da hannu, irin dabarun nan. To duk wata farauta da za ku yi da hannu ne ko da kibiyoyin nan ne, Allah zai jarrabe ku da irin wa'annan dabbobin. To Allah ya haramta muku. Me yasa ya haramta muku kuma zai jarrabe ku? Domin liya'lam Allahu man yakhafuhu bil ghaib. Malamai sun yi magana akan wannan ayan liya'lam Allahu. Ai Allah ya sani. To me ake nufi liya'lam Allahu? Liyubayyana Allahu man yuti'uhu, liyubayyana Allahu. Ibn Kasir ya ce liyubayyana Allahu ta'ata man yuti'uhu fi sarra'i wa fi dharra'i aw fi jahri, domin Allah ya bayyana biyayyan wanda yake masa biyayya a ɓoye kuma a bayyane. Liya'lam Allahu man yakhafuhu bil ghaib. Wasu kuma ya ce liyumayyiz Allahu, don Ubangiji ya bambanta tsakanin waɗanda sun san suna tsoron azabansa a ɓoye na ranar ƙiyama da kuma wanda ba sa tsoron azabansa. Malamai sun fassara ta da haka domin Allah ya riga ya sani. Liya'lam Allahu man yakhafuhu bil ghaibi, domin Allah ya jarrabi tsoron ko biyayyan wanda yana biyayyansa a cikin sarra da darra duka. Ya'lam Allahu man yakhafuhu bil ghaib. Sai Ubangiji ya ce faman i'tada ba'da zalika. Bayan an yi muku bayani, an ce muku kada ku yi farauta lokacin da kuna cikin ihrami ko kuna cikin harami, kuma an ce Allah ya yi wannan don ya jarrabe ku. Duk wanda bai ji wannan ba ya yi ta'addanci, faman i'tada ba'da zalika falahu azabun alim, yana da azaba mai raɗaɗi. Duk wanda ya ƙi bi ya ƙi ji, Hausawa ba suna ce ba in kunne ya ji gangan jiki ya tsira. To duk wanda ya ji to ya tsira, ya kuɓuta daga azabar Allah. Wanda bai ji ba ko Allah zai azabtar da shi. Amma sai kuma Allah ya kawo hukuncin wanda ya fada ya aikata wannan da gangan, menene hukuncinsa? Sai Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم، ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به ذوا عدل منكم هديا بالغ الكعبة أو كفارة طعام مساكين أو عدل ذلك صياما ليذوق وبال أمره، عفى الله عما سلف، ومن عاد فينتقم الله منه، والله عزيز ذو انتقام.
To Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana kira wa muminai bayan hanin da yayi, ana so a tabbatar musu da wannan hanin nan, dokan nan tana nan. Ya ayyuhal ladzina amanu la taqtulus sayda wa antum hurum. Ya ku waɗanda kuka yi imani kun ba da gaskiya, kada ku yi farauta, kada ku kashe abin farauta, kayakin farauta, wa antum hurum, alhalin ku kuna cikin ihrami. To menene said da ake nufi a nan? Malamai sun ce akwai sharaɗi uku a cikinsa. An yakuna wahshiyan barriyan ma'kulan. Sharaɗi ya kasance wato dabba ce wahshiya, ba wanda ana kiwonta ba, daga kayan jeji ne. Barriyan, wanda tana cikin sarari ba ta cikin kogi, ba dabbar kogi ba. Ma'kulan kuma ya kasance ba abun da aka haramta namansa ba, ana cinsa. Idan wannan sharuɗa ukun nan sun tabbata a cikinsa, to ya haramta kashe shi. An yakuna barriyan Wahshi, an yakuna wahshiyan barriyan ma'kul, sharaɗi uku dama a cikinsa. La taqtulu as-sayda wa antum hurum, alhali lokacin da kuna cikin ihrami kada ku kashe wa'annan, kada ku yi farautan wa'annan dabbobin nan. La taqtulu as-sayda wa antum hurum. Aha.
ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم.
To da an ce kada ku kashe shi, ba mamaki abun ya auku. In ya auku baya fita a cikin biyu. Ko ya kasance mutum da gangan ne bayan an hana shi ya kashe shi, ko kuma ya jefa kibiya yana wasa da wani abu sai ta je ta fada ta kashe wa'annan abubuwan da an ce kar ya hana, dabbobin nan. To menene hukunci? Sai Ubangiji yana cewa wanda ya kashe da gangan, Sai wasu malamai sun rarraba, wasu malamai kuma sun ce da wanda ya kashe da gangan da wanda ya kashe da sani duka ɗaya ne, hukuncinsu ɗaya ne. Sun ce wanda ya kashe da gangan, wa man qatalahu minkum muta'ammidan fajaza'u misli ma qatala minan na'mi, to sakamakon abin da ya kashe, misalin sakamako misalin abin da ya kashe daga cikin dabbobin nan nan. Kamar idan ka kashe, an ce ka kashe ghazal, to za ka yanka tais, bunsuru, kamar hukuncin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. Wanda ya kashe na'ama zai yanka il, wato ita ma kaman barewa ne amma tafi barewa girma da jiki, ko ya kashe ko ya yanka saniya. To haka dai za a samu kamanninsa a cikin dabbobin da ake kiwon su, shahidai biyu daga cikin muminai za su yi masa hukunci da shi. Shahidai biyu daga cikin muminai, in ya kashe a wane ya kashe, to a samu shahidai biyu, wane da wane ku zo ku yi mishi hukunci. Sai a duba daidai imanin abin da ya kashe nan za a yi masa hukunci. Faman qatala minkum muta'ammidan qatala minan na'mi yahkumu bihi zawa adl ka'aba, wato hadaya ne wanda za a isar da shi Ka'aba.
ذوى
Abin da ake nufi da Ka'aba kuma an ce kullul harami, za a isar da shi ne a zuwa mazauna harami ga baki ɗaya, talakawan harami za a yanka, za a karɓa a hannunka, za a yanka shi a kai shi harami, a yanka shi sai a raba shi wa wato mabukata mazaunan harami. Wasu kuma sun ce a mazauna ne, duk wanda yana cikin harami za a iya mika mishi, sai dai in yi tarafu ya ce a ni ba na so a ba mabukaci, gawa ne mabukaci a basa. Hadiyan baligh al-ka'bati aw kaffaratu ta'ami masakina, ko kuma ƙimar abin da ya kashe nan za a ƙimanta shi akan abinci za a ba wa miskinai na cikin harami ɗin nan har yanzu. Aw adlu zalika siyaman, ko kuma za a kimanta abin da ya kashe, misali ya kashe barewa, wannan barewan nan daidai tana kiman bunsuru, bunsurun nan kuɗin shi nawa? Kuɗin shi 5,000 ko 30,000 misali. 30,000 zai kawo abincin mutum nawa? Misali zai kawo abincin mutum 30, to azumi 30 zai yi. In 60 azumi 60 ne, in 100 azumi 100 ne. Ƙiman abincin nan, ƙiman abin da ya kashe ko ya samu abincin, in babu wannan ko zai yi azumi ƙiman daidai abincin da za a ba mutane. In mutum ɗaya ne kwana ɗaya, in kwana biyu ne kwana biyu, in uku ne, mutane sun ce ko 100 ne 100 ne. Aw adlu zalika siyaman liyazuqa wa bala amri, an yi haka don ya ɗanɗana musibar al'amarinsa, abin da ya aikata ya ɗanɗana musibarsa, liyazuqa wa bala amri. Domin Allah ya hana, bayan ya yi hanin nan ya yi muku bayani, ya ce yana so ya jarrabci imaninku ne. Liyazuqa wa bala amri, sai Allah ya ce afallahu amma salaf, Allah ya yafe muku abin da ya auku kafin a haramta ɗin nan duka an yafe muku. Wa man ada fayantaqimu Allahu min, duk wanda ya koma kuma aikata wannan, fayantaqimu Allahu min, lalle haƙiƙa Allah zai azabtar da shi azaban sakamako, ko ake cewa intiqam din, ko azabar sakayya ko. Wa man ada fayantaqimu Allahu min, Allah zai azabtar da shi azaba na sakamako, ko mene intiqam ake cewa da Hausa? Eh? Sakamako ne, na? Fansa, a'a ba fansa ba ne. Intiqam ba fansa ba ne. Sakamako ne. Fansa ai daban ne, daban take ko a cikin Hausan ma. Wa man ada fayantaqimu Allahu min, wato Allah zai mishi azaba na sakamako. Wallahu azizun zuntiqam, haƙiƙa Allah mabuwayi ne kuma mai azabar ramako ne. Wato intiqam ɗin nan kamar ramako ne, ramako ne. Wato Allah zai azabtar da shi azabar ramako, za a rama a kan shi da akan daidai abin da ya aikata, mummunan azaba ta sakamakon ramako. Na'am.
أحل لكم صيد البحر وطعامه.
Ayi haƙuri da Hausa. Na'am.
أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة.
Na'am.
وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما.
واتقوا الله الذي إليه تحشرون.
To da Ubangiji ya nuna musu haramcin farautan dabbobin sarari, a nan sai yana so ya nuna musu mene in sun shiga cikin ihrami, mene Allah ya halalta musu. Sai ya ce musu uhilla lakum saydul bahri wa ta'amu. Allah ya halalta muku farautan kogi ko farautan ruwa da kuma abinci. Wato ana nufi da farautar kogi kifaye da sauran abubuwan da suke cikinsa. Ta'amu kuma abun da kogi ne zai tura shi bayan mutu ya tura shi wajen ruwa, a bakin ruwa, kifaye ne ko kuma wani abu ne dabbobi. Sai dai malamai sun cire abu biyu a cikin wa'annan farautar ruwan ma hukuncinsu, kaman kada da kuma tsuntsaye na ruwa, da kuma sun ce saratan. Saratan ɗin gaskiya ban san sunan shi, da wani abu ne kaman kunama amma babba haka yana cikin ruwa, ban san sunan shi da Hausa ba, saratan. Wa'annan abubuwan ruwan nan malamai sun ce ban da su, amma sun bambanta. Mene sun bambance tsakaninsu? Sun ce za a duba zaman shi a ruwa ne ya fi yawa ko zaman shi a waje ne ya fi yawa. Idan zamar a ruwan ya fi yawa to ya zama halalun. Idan zama a waje ya fi yawa to ya zama daga saidul bahri, bare yi a yi farautan shi ba. Saidul barri ya zama daga cikin farautan sarari ne, bara a taba shi ba. Amma mafi yawan malamai sun ce nisantan waɗannan abubuwan da suke zama a ruwa suke zama a waje shine mafi alkhairi. A ci abin da yake cikin ruwa ko kuma abin da ruwa ya cire shi bayan ya mutu ya tura shi bakin ruwa a cinye shi wannan. Uhilla lakum saydul bahri wa ta'amuhu mata'an lakum wa lis-sayyara. Abun daɗi ne gare ku kuma da matafiya wanda suke cikin ruwa suna tafiya, duk Allah ya halalta musu su ci. Da ku wanda kuka yi ihrami da wanda suna hilli suna tafiya duk su cinye, Allah ya halalta musu. Na'am. Shine abun lokacin da aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga al-bahr ya ce huwa at-tahuru ma'uhu al-hillu maitatuhu, wanda shine mushen sa halal kuma ruwansa mai tsarki ne mai tsarkakewa. Na'am.
وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما.
Kuma an haramta muku farautan dabbobin sararin nan muddin kuna cikin ihrami. Na'am.
واتقوا الله الذي إليه تحشرون.
Ku ji tsoron Allah wanda gare shi za a tara ku gobe ranar kiyama kuma ya tambaye ku. Shi ya san idan ka yi farauta ne lokacin da kana cikin ihrami, farautan da ka yi na sarari ne ko na ruwa ne, a'a wanda an halalta ne wanda an haramta ne, shi ya sani. Za a tara ku kuma zai yi hukunci wa kowannen ku. Na'am.
جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام.
Na'am.
والشهر الحرام والهدي والقلائد.
Na'am.
ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم.
To, kamar yadda aka haramta muku dabbobin sararin nan lokacin da kuka yi ihrami, hakan nan kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya sanya muku wasu shari'o'i daban. Yace ja'ala Allahu al-Ka'bata al-bayta al-harama qiyaman lin-nas. Ubangiji ya sanya Ka'aba ɗaki tsarkakakke, wato qiyaman lin-nasi, rayuwa ne ga mutane ko ma'aunin addini ne ga mutane. Ya sanya Ka'aba ta zauna ta zama wa mutane waje ne wanda za su nufe shi don bauta, don ibada, ko kuma su nufe shi don yin tijara, ko kuma su nemi arzikinsu da abunsu na duniya. Shine malamai sun ce qiyaman linnasi yaqsuduna bihi an takuna mizanan li a'malihim as-salih, a'malihim ad-dunyawiyya wal ukhrawiyya. Na'am. Qiyaman linnasi wato ma'auni ne ga ayyukan addinin su. Wa shahr harama, hakan nan kuma wata mai alfarma, Allah ya haramta muku wata mai alfarma. Anan an ce wata mai alfarma ana nufi da shi jinsu shahari ne, ba wai shahrul haram watan zulhijja kadai ba, ana nufin shahrul haram zulhijj, Muharram da zulhijja, zulqa'da da zulhijja da Muharram da kuma Rajab allazi baina Jumada wa Sha'ban. Wato Allah ya haramta watanni hudun nan gabaki ɗaya, wato zunubi a cikinsu, aikata laifi a cikinsu ya fi ka aikata a sauran watannin nan girma a wurin Ubangiji Tabaraka wa ta'ala, kuma an hana yaƙi a cikinsu. Sa'annan ko kuma mahajjata wanda sun sa ihrami kuma an hana musu farautan da sauran abubuwan da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗa a ayoyin da suka gabata. Wace wa shahral harama, hakan nan wal hadiya da hadaya, wato dabbobin da za ku kai ku yanka su a haramin nan. Wal hadiya wal qala'ida, kuma dabbobi da za a rataye musu alama a wuya don duk wanda ya gansu ya sani wa'annan hadaya ne, ana nufin gidan Allah ne da su, kar a taba su. Su ma Allah ya haramta muku, suna da wani matsayi daban, wato kada a yi wasa da su. Zalika li ta'lamu, wannan domin ku sani, anna Allah ya'lamu ma fis samawati wal ard. Allah ya san abin da yake cikin sammai da kuma abin da yake cikin ƙasai baki ɗaya. Ya san abin da zai yi muku amfani, ya muku, ya halalta muku, ya san abin da zai cutar da ku kuma ya haramta a gare ku. Na'am.
وأن الله بكل شيء عليم.
Kuma Allah masani ne da komi, kowane hali kuke cikinta yana da saninta. Na'am.
اعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم.
Kuma ku sani fa, ku sani, ya ku bayin Allah, ku sani, anna Allah shadidul iqabi, lalle Allah mai tsananin uquba ne ga wanda suka bujure masa sun bar hanyansa. Wa anna Allah ghafurur rahim, hakan nan kuma Allah mai gafara ne mai jin kai ga wanda suka bi hanya sun ji horo sun bar abin da aka ce musu su bari. Na'am.
ما على الرسول إلا البلاغ.
Bai kasance akan manzo ba face iyarwa. Manzo abin da yake kan shi ya isar da saƙon Allah, ya ce gashi abin da Allah ya ce ku yi, gashi abin da Allah ya ce ku bari, wannan shine kurum a kansa. Amma hukunce-hukunce da sauransu suna kan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ne. Wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun. Allah ya san abin da kuke bayyanawa daga cikin lamuran gabaki ɗaya, kuma Allah ya san abin da kuke ɓoyewa daga cikin lamura. Manzo shi nashi sanarwa ne, bai san komai a cikin wannan ba. Amma Allah ko ya san abin da kuke bayyanawa da abin da kuke ɓoyewa gabaki ɗaya. Na'am.
قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث.
To a nan Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya gaya musu, wato mumine gabaki ɗaya da aka hana su ɗin, ya gaya musu. La yastawi al-khabisu wat-tayyib. Qul, ka gaya musu, la yastawi al-khabisu wat-tayyib. Wato haram da halal ba za su daidaita ba, ba za su zama ɗaya ba. Kuma mummuna da mai kyau ba za su taɓa zama ɗaya ba. Walau a'jabaka kasratul khabis. Ko da yawan wannan haramun ɗin nan, mummunan nan ya ƙayata ka ko ya yi kyau a idonka, ba za su zama daidai ba a gun Ubangiji Allah. Da yawansa da ƙayatarwar da ya zuba a zuciyanka, ya zuba a idonka, ka gani ga baki ɗayan nan, ka sani a wajen Allah shi ba komi ba, mummuna ne. Domin Allah ya san meye ne a cikinsa, sa'an nan ya haramta maka shi. Don haka, wato kyawunsa, yawansa, kada ya ruɗe ka, kada ya yaudare ka, ka faɗa a kansa, ko kuma sauƙin samunsa kada ya ja ka ka faɗa a cikinsa. Mafi yawan mutane yanzu mutum zai ce ma ya nema ya rasa, ya nema ya rasa, sai ya ce a gashi mutum ya yi caca, ya yi betin, yanzu kamar suna jabet da sauransu, akwai na Coca-Cola da makamantansu gabaki ɗaya suna nan, samari suna yin su. Za ka ga ka sa 1,000, gobe jibi an sa maka 5,000, za a yi ta yaudaran ka, a yi ta yaudaran ka, lokacin da za ka sa miliyan 1 sai a janye kuɗinka gabaki ɗaya a barka. Haka suke yi, akwai su da yawa yanzu ma. To saurin samun su da yawan su gabaki ɗaya da ke samun su mummuna ne a wurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Babu abin da zai ja maka face harsum a cikin wannan rayuwar nan da kuma azaban Allah gobe ranar kiyama. Kuma zai tsige albarka daga zuri'anka. Muddin kana cin haram ɗin nan, Allah ba zai sanya maka albarka a cikin zuri'anka ba. Kai kuma da karɓan addu'a babu, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ma'akaluhu haramun wa mashrabuhu haramun wa ghuziya bil harami fa anna yustajabu lahu. Yaya za a amsa masa addu'a? Ko muddin ka ci wannan haram ɗin nan, ka sani wallahi Allah zai cire albarkan nan daga cikin zuri'anka idan ka ciyar da su haram.
Sai haram ɗin nan Ubangiji ya jarrabe su jarraba daban-daban a cikin duniyan nan da rashin lafiya da makamantansu, ya wanke jikinsu daga ciki, sa'an nan Ubangiji watakila zai dube su da idon rahama, kuma sai ya sawwaƙa musu, kuma ya musu daga cikin, ya ba su daga cikin falalarsa abin da ya ga daman ya ba su ɗin. Amma muddin wannan haram yana cikin jiki, to kai da guba kun haɗu. Shine Ubangiji ya ce, "Walau a'jabaka kasratul khabis." Ko da yayi kyau a idonka ya ƙayawata ka, ka rabu da shi. Halal ɗin nan da wayan samunsa, kuma idan mutum ya yi tunani fa, halal ya fi haram yawa. Shaiɗan ne yake yi wa mutum, yake yaudaran mutum, yana nuna mishi kaman haram ya fi yawa. Yanzu ka ce ka cire dabbobi da aka halalta kuma ka cire dabbobin da aka haramta, wallahi wanda aka halalta suka fi yawa. Ka duba cikin kasuwanci, an halalta maka sayar da gyaɗa, alkama, wake, dawa, gero da sauransu. An halalta maka sayar da kaya, tufafi da huluna da takalma. An halalta maka sayar da gidaje da ƙasa da an halalta maka da yawa. Amma abin da an haramta maka, an haramta maka riba. An haramta maka ka ƙwace na wani ko ka sace na wani ka sayar da shi. To haram da halal wanne ya fi yawa? Halal shi ya fi yawa. Amma shaiɗan ne yake yaudaran bayin Allah, sai ya nuna musu cewa haram ɗin ai shi ya fi saurin samu, aka fi saurin samu kuma shi yana da yawa. Amma halal ɗan kaɗan sai ka sayar da kwali ɗaya ka samu naira 20 riba, yaushe za ka tara da yawa? Amma a wajen Allah naira 20 ɗin nan abin da zai tanadar maka gobe kiyama kuma da albarkan da zai sanya a cikin lamarinka gabaki ɗaya na duniya da zuri'anka ya fi yawa. Walau a'jabaka kasratul khabith, shine Ubangiji yake, "Fattaqullaha ya ulil albabi la'allakum tuflihun." Kaga wannan kiran, "Fattaqullaha ya ulil albabi", ku ji tsoron Allah kuma abota hankula wanda suna da tunani. Wanda ba shi da tunani ko da yaushe duk abin da ake faɗa yana ganin ba komi ba ne, amma mai hankali idan ya tsaya ya yi nazari ya san abin da Allah ya faɗa shi ne ya fi. Fattaqullaha ya ulil albabi, ya kuma abota hankula, la'allakum tuflihun, saboda ku rabauta. Ku rabauta a nan duniya, a tsarkake ku daga haram, kuma ku rabauta a lahira, a ɗaukake ku akan kafirai, a saka ku gidan aljanna. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم، لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم، وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم عفا الله عنها والله غفور حليم.
To wannan ayan malamai sun ce sabuba da guda biyu ko uku ne sababin saukar wannan ayoyin nan. Wata rana ne mutane wato kaman suna so su ƙalubalanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da tambayoyi da yawa, tambayoyi da ba su da ma'ana, kamar da yadda ya zo a Bukhari. Wata rana manzon Allah ya fita musu, ya yi musu khutuba, ya yi musu khutuba mai tsawo, sai ya ce musu ya ga abun da bai taɓa gani ba a wannan ranar. Sai ya ce musu, "Ku tambaye ni komi in gaya muku." Sai sun fara tambayansa har wani ya tashi ya tambaye sa, ya ce mishi, "Ya Rasulullahi, man abi? Waye ne babana?" Sai manzon Allah ya ce mishi, "Abuka Abdullahi ibn Huzafa." Kuma lokacin ba a san mahaifinsa ba, ba a san mahaifinsa ba, a san dan waye ba, wasu suna tuhuman sama da shege ne da sauransu. Amma da ya tashi ya ce, "Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waye ne ubana?" Sai mu ce mishi, "Manzon Allah, abuka Abdullahi ibn Huzafa." Da an yawaita tambaya, sahabbai sun ji tausayin manzon Allah, Sayyidina Umar ya ga nauyin wannan abun, sai ya zo ya durƙusa a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce, "Raditu billahi rabban, radina billahi rabban, wa bil islami dinan, wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula." Mun yi imani da Allah Ubangiji mu ne, da musulunci addinin mu ne, kai kuma manzon Allah annabin Allah ne. Mun yarda da wannan. Sun ji tsoro, daman irin wannan idan ya auku, abin da zai biyo bayansa azaba ne. Wasu kuma sun ce sababin saukanta da Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin khutuba ya ce musu, "Inna Allah farada lakumul hajja, Allah ya faralta muku hajji." Sai wani ya tashi ya ce, "A fi kulli amin, shin kowane shekara ne, kowane shekara ne, kowane shekara ne?" Sau uku. Sai manzon Allah ya ce, "Da na ce e, da ta wajaba akan ku kowane shekara." Dan haka Ubangiji a wannan ayan yana hani, ya ce, "Ya ayyuhal lazina amanu la tas'alu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum."
Ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya kun yi imani, kada ku tambaya wasu abubuwa idan an bayyana muku za su baƙanta muku, za su baƙanta muku rai. Domin a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa akbarul mu'minina jurman man sa'ala an shay'in lam yuharram fa hurrima bi sababi su'ali. Duk wanda ya fi mu'minai girman laifi, girma laifi mai girma, wanda ya yi wata tambaya akan wani abu wanda ba a haramta ba, kuma dalilin tambayan sannan Allah ya haramta shi, ya fi kowa laifi babba. Kuma a hadisi har ila yau ya zo a Mustadrak da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa inna Allah hadda hududan fala ta'taduha. Allah ya iyaka iyako, ya zana iyakoki, kada ku ƙetare su. Wa farada furudan fala tudayyi'uha, kuma ya faralta muku farillu, kada ku yi wasa da su, ku batar da su. Wa sakata kuma wa hadda wa inna Allah hadda hududan fala tudayyi'uha wa farada fala ta'taduha wa farada furudan fala tudayyi'uha. A'a, kafin wa sakata akwai jumla ɗaya. Wa harrama ashiya'an fala tantahikuha, kuma ya haramta muku wasu abubuwa, kada ku aikata su, kada ku fada a kansu. Yace wa sakata an ashiya'a, wa sakata an ashiya'a lays ghayra nisyanin. Wa sakata an ashiya'a, yayi shiru akan wasu abubuwa ba mantuwa ba ne, lakin rahmatan faqbaluha wala tas'alu anha. Wannan riwayan al-Hakim ne a Mustadrak ya kawo haka. Nasu al-Bukhari da Muslim ta fara akan inna Allah farada furudan, ta fara wancan inna Allah hadda hududan ne na Mustadrak. Na Muslim kuma da Bukhari ya ce inna Allah farada furudan fala tudayyi'uha wa hadda hududan, farada furudan fala ta'tadu fala tudayyi'uha wa hadda hududan fala ta'taduha wa harrama ashiya'a fala tantahikuha wa sakata an ashiya'a rahmatan lakum fala tas'alu anha. Wannan riwayan Bukhari da Muslim. Wato duka abinda Ubangiji yake bayani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana bayani a nan, wato Ubangiji ya zana iyakoki kada a ƙetare su, kuma ya faralta wasu abubuwa kada a yi wasa da su, kuma ya haramta wasu abubuwa kada a fada a cikin su, kuma yayi shiru da akan wasu abubuwa ba mantuwa ba ne, rahama ne da ku, kada ku tambaya. Idan kun tambaya to ku ne kun jawa kanku, ku ne kun yi laifi. Duk hukuncin da ya zo daga baya babu luwama akan Ubangiji tabaraka wa ta'ala akan ku, ku da kuke tambaya. Kuma manzon Allah har ila yau a wani hadisi yana cewa inna ma ahlaka, ya ce zaruni ma taraktukum, ku ƙyale ni muddin na barku. Manzon Allah haka yake cewa inna ma ahlaka aqwamun, inna ma ahlaka man kana qablakum kasratu su'alihim wa ikhtilafihim ala anbiya'ihim. Abunda ya halakar da al'ummu a gabaninku yawan tambayansu kuma da saɓaninsu akan manzanninsu, akan lamarin manzanninsu. Ashe fa yawan tambaya babu kyau. Amma nan sai malamai sun tambaya, sun ce haka a nan Allah ya ce la tas'alu an ashiya'a, a can kuma Allah yana cewa fas'alu ahlaz zikri in kuntum la ta'lamun. A nan Ubangiji yana cewa kada ku tambaya, a can kuma yana cewa ku tambaya ma abota ilimi idan ba ku sani ba. Yaya za mu yi kuma me ake nufi da wannan? Shin akwai saɓani ne a tsakanin ayoyi biyun nan? A'a, babu saɓani. Can Ubangiji ya ce fas'alu ahlaz zikri, ku tambayi ma'abota ilimi sanin abin da aka saukar muku ba ku gane shi ba su bayyana muku shi. Abin da ba a saukar muku ba nan kuma shine ana hani ku yi tambaya a kansa. Shine babu saɓani a cikin biyun nan. Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun, shine ana Ubangiji ya ce in tas'alu anha hina yunazzalu alqur'anu tubda lakum, wa in tas'alu anha, idan za ku tambaya daga ita lokacin da ake saukar da alqur'ani a yi muku bayaninta, za a bayyana muku ita. Hina yunazzalu alqur'anu tubda lakum afallahu anha, Allah ya yafe muku tambayan nan da kuka yi. Abdullah ibn Abbas yana cewa tambayan nan da suka yi akan Bahira Da sa'iba da wasila da ham wanda zai zo a aya gaba, hina yunazzalu alqur'anu, a lokacin da za a saukar da alqur'ani za a bayyana muku ita, wato za a bayyana muku hukuncin bahira da sa'iba da wasila da hamin, duk Ubangiji zai yi muku bayanin su. Hina yunazzalu alqur'anu tubda lakum afa Allahu anha, wato Allah ya yafi akan tambayoyin da kuka yi nan. Wallahu ghafurur rahim, haƙiƙa Allah mai gafara ne.
والله غفور حليم.
Wallahu ghafurun halim, Allah mai gafara ne kuma mai tausayi ne, mai rahama mai tausayi ne ga bayinsa. Na'am.
قد سألها قوم من قبلكم ثم أصبحوا بها كافرين.
To al'ummu da suka gabata a gabaninku sun tambaye ta, sun yi irin wa'annan tambayoyin nan, kaman al'umman qaumu Salih sun tambaya akan naqa, sun tambaya sa ne tambaya ne kaman ƙalubale ne, ubangijin kama ne ya cire mana wato raƙuma daga wannan duwatsun nan ta fita mana. Sun yi daƙuwa ko? Naqa ɗin nan? Takuwa. Takuwa. To mun ƙaru alhamdulillah. Mun gode Allah saka Allah ba da garada. To takuwa. Sun tambaya a fitar musu kuma Allah ya jarrabe su ya fitar musu. Da an fitar musu me biyo baya? Sun yin imani sun kafirce, Allah ya azabtar da su. Hakan nan mutanen Musa sun tambayi Allah, arina Allah jaharatan fa akhazatuhum as-sa'iqatu. Amsa da ta zo musu sai tsawa ta zo ta karkashe su gabaki ɗaya, sa'an nan an raya su daga baya. Mutanen Isa sun tambaya sun ce anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana idan li awwalina wa akhirina. Amma Qur'ani ba wata aya da ta yi bayanin wannan ma'idan nan an saukar da ita ko ba a saukar da ita ba, ta yi bayani ba, babu shi a Qur'ani. Kuma duk hadisai da sun zo akan ma'idan nan ba sahih ba ne, riwayoyi ne na Isra'iliya don da an ɗauko su a Injil ne da Taurat, ba su da tabbaci, ba su da inganci wato. To Ubangiji sai ya ce musu inni munazziluha alaikum me faman yakfur ba'da zalika minkum, lalle ni mai saukarwa da ita, zan saukar da ita, amma duk wanda ya kafirce bayan wannan zan azabtar da shi. Anan shine Ubangiji ya ce qad sa'alha qaumun min qablikum fa asbahu biha kafirin. Mutane magabata sun tambaya irin wannan tambayan nan da kuka yi, da an ba su amsa ko an saukar musu abin da suka tambayar nan, fa asbahu kafirin, sai sun wayi gari sun kafir.